Izziya, littafin Sheikh Abul Hassan Aliyu Al-Maliki. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a ciki. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ƙaruwar mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya cire mana rage cikin dukkan ayyukanmu na ibada da kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna nan cikin a sati da ya wuce ko wancan sati da ya wuce, da yake sati ba mu zauna ba, ana nan ne cikin abin da ya shafi makaruhai na sallah, abin da yake makaruhi ne a sallah. Duka mun ji su. A ƙarshe rufe mana da irin su sujuda akan shimfiɗa ko ƙyalle da waiwaye in ba ta larura ba, haka nan su rintsa ido ko ɗaga ganinka zuwa sama ko ɗaukan wani abu a hannun riga ko ka riƙe a bakinka, wannan dukka mun ji makaruhi ne. Yaran nan masu surutu, da Allah su yi mana haƙuri. Yara masu surutu, da Allah su yi mana haƙuri, ko su zauna ko su samu wuri da Allah, ko kuma su daina surutun nan. Sannan da yin sallah akan hanya inda mutum zai wuce, inda aka tabbatar ana wucewa, ka datse kan hanyar kai sallah, shi ma makaruhi ne. Wannan duka mun ji shi. Sannan kashe kuɗin cizo ko ƙwarƙwata a cikin masallaci shi ma makaruhi ne, shari'a ba ta so. Wannan duka mun ji su a sati da ya wuce. Yau ci gaban karatunmu sai malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. A shi fasalin na zai magana akan mubtilatus salah. Ina ganin ne za mu tashi ko? Ha? A mubtilatus salah. Mun samu gurin? Abubuwan da ke ɓata sallah. An gane? Yawwa. To, yana daga abin da ke ɓata sallah kamar barin sharaɗi daga cikin sharuɗanta tare da iko a kai, ko obitarki takbiratul ihram, barin kabbarar harama yana ɓata sallah. Awin niyya ko niyya, au gairihi ma ko watansu min arkaniha daga cikin rukunai na sallah, ko wabitarki sunnatin wahida amdan, ko barin sunna ɗaya da gangan, ala ahadil qawlaini, a bisa ɗayan zantattuka guda biyu, wa bil kalami li ghairi islahiha, ko kuma zance magana li ghairi islahiha wanda ba na gyaran sallah ba, shi ma yana ɓata sallah. A wanne ne na gyaran sallah? Maganan gyaran sallah wanda baya ɓata sallah. In aka yi tasbihi, in ya kai ga matsayin liman yayi magana kenan ko? Kai mamu kai ma ya halitta kai magana in na gyaran sallah ne kenan. To shi wannan baya ɓata sallah. Wa bil fi'l kasir min ghairi jinsi salah, haka nan aiki in yayi yawa wanda ba na jinsin sallah ba, shi ma yana ɓata sallah. Kalmashi kasir, kamar tafiya mai yawa, bi khilafil qalili jiddan, amma da sabanin kaɗan ƙwarai. Kalmashi li sitratin, kamar tafiya na sutura, aw furja, ko kuma toshe wata kafa a sahu. Mun gane ai. Wal gamzati, haka nan dagi yana ɓata sallah. Mun gane ai. Ka doki ɗan uwanka haka a cikin sallah, bunan ba a so cikin sallah ka daki mutum haka. Yau a ka dake shi ne duka, in yi yawa yana ɓata sallah. Wa haƙƙin jasadi, haka nan da kuma sosa jiki, shi ma ba a son shi ya yawa a cikin sallah. Mun gane ai.
Haka nan wal aklu wa shirbu mubtilun mutlaqan. Wal aklu can da ya ce kalmashi li kasir bi khilafil qalil jiddan, sai kalmashi li sitratin ba aw furjatin. Wal gamzati, shi ma nan yana tare da wancan kafin din, shi yasa dole ya zama wal gamzati. Mun gane ai. To amma nan kuma da ya ce wal akli, shi ba zai yi a sa shi cikin wancan ba, ya zama kal akli, zai zama kal akli ba shi. Mun gane ai. Sai dai zama wal aklu wa shirbu mubtilun mutlaqan. Wal aklu, ci a cikin sallah, wa shirbu, da sha, mubtilun, wannan suna bata sallah mutlaqan, sake. Kana cikin sallah sai ka ci wani abu, to sallah ta ɓaci. Shi mutlaqan ne shi wannan, ba wani abin da tawili da za a maka. Wa shirbu, ko ka sha abin sha, aka baka ruwa ka sha, ko aka baka wani abin sha ka sha kana cikin sallah, to wannan sallah ta ɓaci, sai dai a faru wata kuma. Mun gane ai. Wa bi ziyadati fi'lin, da kuma ƙarin aiki, min jinsi salati, daga cikin jinsin sallah, amdan, da gangan, au jahalan, ko da jahilci, mutlaqan, sake, shi ma na ɓata sallah. Wa sahawan, haka nan ko da rafkanuwa ne, in kasura, in yayi yawa, yana ɓata sallah. Mun gane ai. Wa huwa, to gashi nan sai ce wa huwa raka'atani fi subhi, kamar ka ƙara raka'a biyu a sallar asuba. Sallar asuba raka'a nawa ne? Biyu. In ka ƙara biyu sun zama nawa? Yawa. To in kai wa asuba wannan garajen, sallar ta ɓaci. Mun gane ai. Ba ƙabli ko ba adin da za ta gyara ma wannan sallah, kawai sallah ta ɓaci. Shine kai ziyadati fi'ilin min jinsi salah. Gashi sallah ce amma kuma ta ɓaci. Mun gane ai. Mu gane anan, idan ka ƙara raka ɗaya ta zama nawa? Uku ba? To inda rafkanuwa ne sai ka mata ba da salam. Yawwa. Inda gangan ne, sallah ta ɓaci. Mu fahimci wannan. Sannan idan kuma ya zama linki ne, biyu ka ƙara mata biyu ta zama huɗu, to a nan ko da gangan ko da rafkanuwa sallah ta ɓaci.
Ba da salam ba zai gyara.
Ba yawwa, ba da salam ba zai karɓe ta ba. Yawwa, saɓanin idan raka'a ɗaya ce, sai a duba inda gangan ne sallah ta ɓaci. Mun gane ai. In kuma da rafkanuwa ne, sai mata me? Sujuda ba'diyya. Wannan shine, sai mata sujuda ba'da salam. Mun gane ai. Sannan sai ce wa arba'a raka'atin, ko kuma ƙarin raka'a huɗu fi zuhuri, a sallar azhar. A sallar azhar in ka ƙara mata huɗu ta zama nawa? To sallah ta ɓaci. Amma in ka ƙara biyu, in ka ƙara ɗaya ko biyu, wannan zaka iya yin ba'da salam. Mun gane ai. Zaka iya yin ba'adi. Amma inda gangan ne ka ƙara, ko raka'a ɗaya ka ƙara inda gangan ne, to sallar ta ɓaci. Mun gane ai. Ba za ka ce bari in ƙara in yi ba'adi ba, ta ɓaci. Mun gane ai. Amma in ka ƙara raka'a huɗu a zahar, to ba zancen gyara a nan, sallah ta ɓaci. Wal asri, haka nan la'asar, in ka ƙara mata huɗu sallah ta ɓaci. Wal isha, haka nan isha, in ka ƙara mata huɗu sallah ta ɓaci. Wa man salla salatan tammatan, wanda ya sallaci sallah cikakkiya, mutum ne ya tashi ya sallah mai kyau, cikakkiyar sallah, atabiha, ya zo da ita, ala nizamiha, a bisa tsarin sallah, gashi yayi ta daidai. Wa huwa la ya'rifu al-farda, amma kuma in an tambaye shi ka san farilla, sai ce bai sani ba. La ya'rifu al-farda min as-sunnati, bai san farilla ba daga sunna. Wala sunnatu min mustahabbi, bai san sunna ba balle mustahabbi. Mun gane ai. Ba ya iya gane kaza farilla ce, Ba iya gane kaza sunna ce, ba ya iya bambance tsakanin sunna da mustahabbi, ba ya iya bambance tsakanin sunna da farilla, amma kuma sallarsa cib daidai. To sai malam ya ce in mutum yayi haka, to faƙila, wasu malamai suka ce inna salatahu batilatu, sallarsa ɓatacciya ce. Eh, sallar ta ɓatacciya ce. Wasahihu, sai malam ya ce amma zance mafi inganci, annaha sahihatun, a lalle sallarsa ta yi. Yawa, an samu ruksa, sallarsa ta yi, amma fa da sharadi, in akhadha wasfaha an alimi, in ya karɓi yadda ake yin ta a gurin malami. Mun gane? Yawa, amaliyan, a aikace. Yawa, a aikace an koya mar ga yadda ake yi, ga yanayin ruku'i, ga yanayin sujuda, ga yanayin tsayuwa, ga yanayin daidaituwa, ga yanayin nutsuwa, ga yadda zaka zauna zaman tahiya, ga yadda zaka yi zaman tsakanin sujada da sujada, ga yadda zaka yi tahiyar, ga kuma dukka an siffanta mar ya karɓa yana yi daidai, to sallar ta yi. Amma in bai karɓa haka ba, kawai muwafaƙarsa yasa ya samu yayi ta daidai ɗin, to aka kasu kashi biyu, wasu malamai suka ce ta yi, wasu suka ce ba ta yi ba. Wanda suka ce ba ta yi ɗin ma sai suka kawo wannan sharaɗi, sai in ka karɓi siffarta a gun malami. Mun gane ai. Kenan wannan yana nuna mana mu yi karatu ko? Yawwa, dole sallah sai da karatu. In babu ilimi ba za ka iya fahimtar ta ba. Fasalun fi sujudi sahwi, haka ne? Sai fasali na cikin sujudar sahau, as-sahau. Aka ce as-sahau shine rafkanuwa. Rafkanuwa. To menene bambancin rafkanuwa da mantuwa? An-nisyan sannan as-sahwu, me bambancin su? Na. Eh.
Can baya.
Eh.
Shi kuma wannan rafkanuwa misali ɗimaucewa.
Na?
Shi wannan ka ɗimauce a kan
Na? Ka ɗimauce.
Eh, ɗimaucewa.
Eh.
Cewa ka rasa ma misali, ko da ma a ce ma ba ko ka rasa ma me kai misali.
Eh.
Shi ne.
Shine ke ɗaukar rafkanuwa. Wato, in na fahimce ka, mantuwa, ka manta shi gaba ɗaya.
Ni gaba ɗaya.
Ka manta ma a cikin sallah kake. Ko? Ka manta ma a cikin sallah kake.
Amma shi kuma wannan kuma kana ce sallah ma ba ka san
Kana yin sallar, amma kuma baka san me kake ba. Ka rafkana, ko? Eh?
Ko kana ta ɗaya ko ta biyu.
Ala ayi halin da rafkanuwar ake so a sani. Ka rafkana kawai gaba ɗaya rafkanuwar. Yawwa. Shi mantuwa ka manta da abin ne gaba ɗaya. Misali ya fita a cikin mayin ɗinka, tunaninka babu shi, ka manta shi. Na? Sai ka, a'a, ba fa a sallah muke magana ba. Mujarradin mantuwar kansa kawai. Shi mantuwa ɗin a kowanne fage, ba sai a cikin sallah ba. In aka ci wane ya manta, to ya manta abin baya cikin tunaninsa. Yawwa, to amma wane ya ɗan rafkana fa. Wane ya rafkana. Misali, kana da gida sai ka manta gidan. Sai ka manta da cewa wane kana da gida, ka ce wallahi na manta ma ina da gida. Ka gane ai? Ko kuma da kuɗi a aljihunka, kana da 2,000 a aljihunka, sai ka manta da su kuɗin, ka manta ma gaba ɗaya, ka manta da cewa kana da wannan 2,000 a aljihu. Kaga mantuwa kenan man gwani ko? Ita kuma rafkanuwa, ka san da kuɗin, ka san suna nan a aljihunka, ka san da kuɗin. Mun gane ai. Amma ka rafkana, ka kasa gane nawa ne. Mun gane ai. Ka kasa gane 2,000 ce ko 3,000 ce. Mun fahimci abin yanzu? Yawwa, nisyan mantuwa, ka manta da kuɗin, ka ɗauka babu su ne kawai.
Rafkanuwa kuma ka san da su ɗin amma ka manta nawa ne. Mun gane ai. To shine a nan sai malam ya ce in haka ya faru da mutum a sallah ya zai? Sai ya kawo babi na musamman ya aji. Sai ce sujudu sahawi, ita sujadar rafkanuwa, sunnatun, sunna ce. Idan ka rafkana kayi sujuda, sunna ce. Linaqsi sunnatin muakkada, ana yin ta ne ga tauye sunna ɗaya mai ƙarfi, min sunanin salati, daga cikin sunnonin sallah. Wa hiya samaniya, su takwas ne. Na farko sai ya ce qira'atu ma siwa ummil qur'an, karanta abin da yake koma bayan Ummul qur'an, Fatiha, koma bayan Fatiha. Mecece koma bayan Fatiha? Sura. Yawwa, idan ka bar sura, in ka bar sura, to akwai sujada akan ka taraf kanuwa. Kana cikin sallah ka karanta Fatiha tsaf, ba sai daura sura ba, sai karab kana kawai sai ka buga ruku'i, kai ruku'i, ka dago, duk baka tuna ba, ka tafi sujada, sai ka tuna cewa a ashe fa baka yi karatun sura ba. To a nan sai ka ci gaba da sallaka. In ka gama, kafin ka sallame sai ka yi qabla salam. Yawa, sai ka yi qabli. Mun gane ai. Sannan sai ya ce na biyu, wal jahar, bayyanawa. In ka bar bayyanawa, to sujudu sahawi ta hau kanka. Mun gane ai. Anan yana kawo abin da zai ka sujudu sahawi din ne, in ma qablin ce, in ma ba'adin ce. Abin da yake koyar da mu a nan, barin ɗayan waɗannan to zai sa sujudu sahawi ta kama ka. Mun gane ai. Haka ce sujudu sahawi kawai ya game ne mujmalan, zai tafsilin su a gaba, in kaza ne qabli, in kaza ne ba'adi. Mun gane ai. Amma annan dai a dunkule sai ba mu cewa in ka bar karatun sura, in ka bar sura, sujudu sahwi ta hauka. In ka bar bayyanawa, sujudu sahwi ta barka. Wal israri, haka in ka bar boyewa, sujudu sahwi ta hauka. Mun gane ai. Sujudu sahwi ta hau. To shikenan, in wal jahri, in bayyanawa ne, inda ake bayyana karatu ne sai ka ɓoye, me za ka yi? Inda ake bayyana karatu sai ka ɓoye, me za ka yi? Qabla salam. Inda ake bayyanawa sai ka ɓoye, ƙabli ko ba'adi?
Ake bayyanawa.
Eh.
Sai aka ɓoye. Har rage ƙabli.
Eh, ƙabli ko ba'adi? Ƙabli ne. In ka bar inda ake bayyanawa sai ka bar bayyanawa sai ka ɓoye, kaga ka rage ne, ka rage bayyanawa. Mun gane ai. Saboda haka za ka yi me? Qabla salam. Yawwa. To wal israr, in ka bar ɓoyewa fa, inda ake ɓoyewa ne sai ka bayyana, Za ka yi ba da salam saboda ka yi ƙari. Yawwa. Wata takbir, haka nan kabbara, siwa takbiratul ihram, amma banda kabbarar harama, saboda ita farilla ce. Yawwa. Wat tahmid, da tahmid shine sami Allahu liman hamidahu, ita ma sunna ce. Wa tashahhud al-awwal, da tahiyya ta farko, ita ma ka bata sujudu sahwi ta hauka. Wal julusul awwal lahu, da zaman farko gare shi, in ka bar sujudu sahwi ta hauka. Wa tashahhudul akhir, da tahiyya ta ƙarshe, ita ma haka in ka bar ta sujudu sahwi ta hauka. Wala sujuda li tarki sunnatin gairi muakkadatin, amma ba a yin sujuda qabli ko ba'adi, ba yin sujada qabliya saboda barin sunna wadda ba mai ƙarfi ba. Gashi sunna ce a sallah amma ba mai ƙarfi ba, ita wannan in ka barta bayan sujuda. Sunnatin amma ya ce ba sunna ɗaya wadda ba mai ƙarfi ba. Sai malai ya ce ka takbiratin wahidatin, Kamar barin kabbara ɗaya a cikin sallah, sai ka manta kabbara ɗaya, amma fa gairu takbiratul ihram, banda kabbarar harama fa. Me ya saka? Saboda ita farilla ce, banda ita. Mun gane ai. Yawwa, amma in ka cire kabbarar harama, misali in za ka yi ruku'i ba akwai yin kabbara ba? In ka dago, in za ka je sujuda ba, in za ka dago daga sujada, to a irin wannan in ka manta ɗaya, in ka manta ɗaya, to ba za ka yi ƙablar salam ba. Mun gane ai, ba yin ƙablar salam. Auli ziyadati qaulin, ko kuma yawa, wala li tarki fadilatin, ko haka nan wala li tarki fadilatin, barin mustahabi shi ma baya sa ayi qablar salam. Kal qunut fi subhi, kamar al qunut a sallar asuba. In ka bar kamanta karab kana daga al qunut a sallar asuba, to ba a yi mata qabli. Fa in sajada lahuma, idan mutum ya sujuda gare su dan ya bar kabbarar harama, dan ya bar kabbara guda ɗaya ta zuwa ruku'i ko ta zuwa sujada ko ta dago ta yi manta, sai ya mata qabliya, ko kuma dan ya manta alqunut ya mata qabliya, sai mala ya ce badalas salatuhu, sallarsa ta ɓaci, saboda yayi ƙari, ya ƙara abin da ba a so ya ƙara, ya ƙara farilla wadda bai kamata ya kawo ta ba. Mun gane ai. Wala li faridatin, haka nan ba a yi wa farilla sujudu sahawi. In ka bar farilla ba a mata sujudar sahawi. Mun gane ai. Ka takbiratul ihram, kaman kabbar harama in ka batta, to ba zai kamata qabla salam ba. Me ya saka? Saboda ita farilla ce. Yawwa, in ka manta, to ba zancen kai mata abin nan a qabla salam. Mun gane ai. Takbiratul ihram ba mata qabla salam. To ya za ka yi? Eh?
Sake niyya za a yi.
Na?
Sake niyya za a yi.
Sake sallah gaba ɗaya, tunda kabara harama bata shigo ba ai. Yadda gama sallah ka tuna baka yi kabara harama ba, sallah ta ɓaci. Sallah ta ɓaci. Mun gane ai. Eh? Eh, sallah ta ɓaci.
Naira 1000 madara na ruwa na gwangwani duniyar sun gami a kofi da fili kudu.
Mun gane ai. Yawwa. To wai ya za a yi sallah ta ɓaci ko? Sai dai a sake wata. Sannan sai malam ya ce auli ziyadati qaulin gairi mubtilin lis-salati, ko kuma ƙarin magana wanda baya ɓata sallah. Shi ma ba za a ce an yi ƙari a yi sujudu sahwi ba. Mun gane ai. Kal kalamil qalili sahwan, kamar zance kaɗan amma sahawan da rafkanuwa ka yi shi. Rafkanuwa ta ɗabe ka sai kai magana kaɗan. Mun gane ai. Yawwa. Misali, kana cikin sallah sai wani ya zo ya ce wannan kuɗin nawa ya kace nawa ne? Misali, da rafkanuwa ba da gangan ba, rafkanuwa ta ɗabe kace nawa ne? Misali, kaga magana ce ƙarama ai, kuma ba ta cikin jinsin gyaran sallah ko? To, kamar wannan malam ya ce ba zai yiwu a yi mata yawa sujudu sahawi ba. Aw fi'ilun ghairu mubtilin, ko kuma aikin, aw fi'ilun ghairu mubtilin, ko kuma aikin da baya ɓata sallah. Ka ziyadati raka'atin, kamar ka ƙara raka'a ɗaya ɗungurungum fi ruba'iyyati, a cikin sallah mai raka'a huɗu ka ƙara mata raka'a ɗaya sawan shi ma da rafkanuwa. Mun gane ai. Da rafkanuwa ka ƙara raka'a ɗaya, da zaman yi bayani ai. Yawwa, ka ƙara mata a raka'a ɗaya sahawan da rafkanuwa.
Mun gane ai. Wal insirafil qarib, haka ne ko? Wal insirafil qaribi, ko kuma juyawa na kusa mina salati daga sallah sahawan da rafkanuwa. To gashi nan zai kawo bayanan. Sai ya ce mahallu sujudi sahwi muktalifun. Mahallin sujuda nan ta rafkanuwa muktalifun, ya sassaba. Gashi zai fara bayani yanzu. Fa ziyadatu, idan ƙari kai a sallah faqat kawai, to yusjadu laha ba'da salam, ana mata sujuda ne bayan sallama. Ƙari ne kawai kai, to za ka yi sujuda bayan sallama. Amma kuma mu gane ƙarin nan naka ya zama ƙarin farilla ne. Yawwa, ita bambancin ba'adi da ƙabli kenan. Ita mafi yawan ba'adi in kaga an yi, to ƙarin da aka yi ɗin ya taki matakin farilla, in ba waɗancan su bayyanawa da ɓoye wannan ba. Mun gane ai. Amma mafi yawan abin da ba'adi ke ɗauka ƙarin na farilla ne, banda waɗancan matsalolin na cikin bayyanawa da ɓoyewa. Yawwa, misali kayi raka'a sallar azhar raka'a huɗu, kayi raka'ar ƙarshe kayi sujuda biyu, ba zama za ka yi kai tahiya ba? Eh? To sai ka miƙe tsaye. Da ka miƙe tsaye sai aka ce ma subhanallah, sai ka dawo ka zauna, sai ka yi tahiya. To in kai sallama a nan sai ka yi ba'da salam, saboda wannan tashin da kai tsayuwan. Yawwa, mun gane ai, tunda inda za a kawo Fatiha za a kawo ai. Yawwa, to saboda haka nan ƙarin tashin da kai, to a nan za ka yi ba'da salam. Amma misali ka yi yunƙura za ka tashi, baka rabu da ƙasa ba, sai aka ce subhanallah, sai ka dawo ka zauna, to a nan babu ba'adi ba.
Man ka rabu da ƙasa.
Yawwa, amma in dai ka rabu da ƙasa ka miƙe tsaye, yawwa, to a nan an samu ƙarin da sai an mata ba'adi, ko kai ƙarin wannan raka'ar ma gaba ɗaya da kai da mamun duka ba ku san kun yi ƙarin ba, sai da wani dalili ya shigo, to shikenan sai a mata ba'adi. Mun gane. Wan naqsu faqat, in ya zamana kuma ragi ne kawai. Yanzu mun ji na ƙari ai ko? Ƙari me yake mata? Ba da salam. To wan naqsu, in kuma ya zamana ragi ne, ragewa kai, naqsu rage wani abu kai, faqat kawai. Mun gane ai. Yusjadu, za a yi mata qabla salam ne ita. Sannan sai ce awin naqsu wa ziyada, ko kuma ragi da ƙari. Ragi da ƙari in suka faru, yusjadu lahuma qabla salam, a nan su kuma ana musu sujuda ne qabla salam, qabli ake yi. Yawwa, idan ƙari ne kadai ba da salam, idan ragi ne kadai qabla salam, idan ragi ne da ƙari har yanzu still dai qabla salam, ba za a yi ba'adi ba. Ba za a ce tunda kayi ragi kayi ƙari ka kawo qabli kuma ka kawo ba'adi ba. Ba an ce ƙari a yi masa ba'adi ba, ragi kuma masa qabli ba. To in suka haɗu wai ga ragi ga ƙari, shikenan sai ka yi qabla salam kayi na ragi, sannan kuma ka ƙara yin ba'da salam kayi na ƙari. A'a, a nan sai aka ce in suka haɗu su biyun, da ragi wanda ake wa ƙabli da ƙari wanda ake wa ba'adi suka haɗe maka, sai aka ce ka yi ƙabla salam a nan. Mun gane karatun ai. To kamar yadda muka yi bayani a na ƙari, annaksu ragin da aka yi masa ake masa sujuda ƙabli, gashi nan misali ka yi sallar ka lafiya ƙalau, ka yi kabbara harama, ka yi karatun Fatiha. Mun gane ai.
Ɗaya.
Hmm?
Ɗaya.
Ah.
Suna biyu.
Yawa, suna biyu.
Karatu da tsayuwa.
Yawa, da karatun da qiyamul laha ko? Ka bar sunna nawa ba kwalo? Sunna biyu. An bar sunna biyu man samun yawa. To kaga kenan a nan Ƙabli ta kama ka. Shikenan kai raka'ar ka ta farko ka warware. Ka ƙaro ta biyu, ka zauna ka yi abinan tahiya. Sai ka miƙe ka ƙaro ta uku, tunda sallah azhar ce. Ka miƙe ka ƙaro ta huɗu. Ka yi ta huɗu, ka zauna ka yi tahiya. Maimakon sallama sai ka ƙara miƙewa kuma. Yawwa, kana ƙoƙarin kawo ta biyar ko ka kawo ta ma. Kenan an samu mai a nan? An samu mai a ƙarshen. Can kuma fa farko an samu mai ragi. Ai can kayi na ƙasan sura, ana bin ka bashin mai qabla salam. Yawwa, kana nan a ranka in ka zo ƙarshe za ka yi qabla salam, kuma sai aka samu ƙari. Ƙari kuma an ce ba a ake mata ko? To ba zai yi a haɗa ba'adi da ƙabli a yi su a cikin sallah ɗaya ba. Mun gane ai. Tunda ya zama haka yanzu shikenan sai ka yi qabla salam. Har yanzu wannan ƙabliyar taka ita za ka yi. Idan kai wannan ƙabliyar ta ɗauke maka da naƙasu da kai da ziyadar da kai. Mun gane ai. Karatun ya fita? Yawa, to shine ma'anar wan naqsu faqat, ragi kawai, awin naqsu wa ziyada, ko kuma ragi da ƙari, yusjadu lahuma qabla salam, ana musu sujuda ne na qabla salam. Mun gane ai. Amma yanzu misali in kamar a tunaninka ne ko a ra'ayinka, ka kawai kana kamar za ka yi abu biyu ne ai. A kana ga abu biyu dai za ka yi kai, tunda an ce in kai rage, in kai ƙari ba'adi, in kai ragi ba ƙabli, in kai ragi ƙabli, in ƙari ne ba'adi, to sai suka faɗu kuma a ciki. Ka yi ragi za ka yi ƙabli, ƙarshe ka yi ƙari shi kuma ba'adi. Kaga shi kenan in ka zo sai ka yi misali, in kama a ra'ayi ne, sai ka yi ƙabli ta sura da ka bari. Yawwa, in ka sallame kuma ka ce niyya ba'adi na ƙarin da na yi misali ba. To amma sai zamana ba haka ba ne, saboda ba ra'ayi ba ne abun. Shi ne suka haɗe suka ce da raginka da ƙarinka ɗin haɗe su yaka musu sujada ba. Wasifatuhu, siffarsa yadda ake yin shi kuma, sai malai ya ce sajdatani, sujada ne guda biyu, yukabbiru lahuma, ana yin kabbara gare su, fi ibtida'ihi ma, cikin fara su, wa raf'i minhu, da dagwa da gare su, duka ana yin kabbara. Mun gane ai. Ana yin kabbara in zaka yi qabla salam, in kai tahiya ka gama, kai tahiyarka ta ƙarshe, kai salata annabinka ka gama ba, sai sallama. To daga nan kafin sallaman sai ka yi sujada guda biyu, sai ka ce Allahu akbar, ka taɓa sujada, Allahu akbar, ka ɗago, Allahu akbar, ka koma, Allahu akbar, ka ɗago. Ka yi sujada nawa? Biyu. Sai ka zauna, sai ka yi tahiya, sai ka sallame. An ambace ta ne qabliya saboda kayi ta ne qabla salami, kafin sallama, shi yasa aka ce mata qabli, ta gaban sallama, kafin sallama kenan. Mun gane ai. Sai malai ya ce wai idu tashahhuda, zai sake yin tahiyya fil qabliya, a cikin qabliya, summa yusallimu, sannan sai ya sallame. Mun gane ai. A qabli in yayi wannan sujada guda biyun, in ya dawo ya zauna, ba zai la'akari da wancan tahiyyar tasa ba, a'a, su ma sujada biyun za a yi musu tahiyya ta musamman sai a sallame. Mun gane ai. Shine ma'ana wai idu tashahhud, zai sake yin tahiyya fil qabliya, a cikin qabliya, summa yusallimu, sannan ya sallame. To in ba a dice fa, shi a ba adi kana da zabi ne, ita ma ana mata tahiyya, kuma in kai sallame ba tahiyya ma ta yi. Mun gane ai. Yawwa, ita ba adi in kai ba da salam kana so da kayi biyun ka dago, zaka iya sallame. Eh, amma ita ma son samu a sa mata tahiyyar kafin a sallame. Mun gane ai. Sai malai ya ce fa in sahal mamumu kalfal imami, idan mamu yayi rafkanwa a bayan liman, fa innal imama yahmiluhu anhu, liman ya ɗauke masa wannan rafkanuwar. Ana yin sallah sai kai rafkanuwa a sallah, To liman ya ɗauke. An zauna tahiya. Ana tahiya sai ka manta karab kana baka yi tahiyar ba kai. Mun gane ai. Sai zan baka yi tahiyar ba. Liman ya ɗauke. Mun gane ai. Ko na
Mutum misali ba magana mutum ya tafi kula da yawa.
Yawwa, ba za ka yi ƙabli ba kai. Ba magana mutum ya yi ƙabli. In haka ne, in ka bar tahiya ba za ka yi ƙablar salam ba? Yawwa, to tunda kai mamu ne, liman ya ɗauke. Liman ya ɗauke maka. Mun gane ai. Sannan sai ya ce wayar zamul ma'muma, amma yana lazimtar mamu sahawul imami, rafkanuwar liman tana lazimtar mamu. Shi mamu in yi rafkanuwa, liman ya ɗauke. Yawwa, amma in liman ya rafkanuwa, to kai mamu kai ma ta shafe ka.
Yanzu wannan tahiyar in liman ya manta. In yi kabla salam dole mu bi shi.
Dole. Mun gane ai. Yawwa, wa illam yashu ma'ahu, sai malai ya ce koda ba a yi mantuwar tare da kai ba, baka na aka yi mantuwar. Mun gane ai. Kafin ka zo ne aka yi kablin ta kama ko ba adin ta kama kafin ka zo ka shiga sallar. To an gama dole za ka yi wannan Kano kai ma ta shafe ka. Wala hadara sahahu, ko da baka halarci rafkanuwar tashi ta liman ba, to kai ma ta kama ka. Mun gane ai. A raka'ar farko ne aka yi rafkanuwar, an manta sura. Ba akwai yin qabla salam ba? Akwai qabli yayi ko? Tunda an manta sura ba za a yi qabli ba kenan. To kai kuma lokacin baka zo ba ma, sai a raka'ar ƙarshe ka zo. To idan aka zo aka yi tahiyar ƙarshe kafin sallama, ba akwai qabla salam ba? To kai ma ta shafe ka, sai kai wannan qabliyar, sai a yi tare da kai. Yawwa, in an yi qabliyar tunda ba a sallame, kai ma sai ka bi su ku yi qablin tare. In aka da aka sallame, sai ka tahi ka ci ko sauran sallar da aka barka. In ka gama shikenan, ba sake yin wani qablin. Yawwa, amma idan ba a dace da liman ya sallame, kai sai ka miƙe, sai ka ci gaba da ramakon sallarka, su kuma su ci gaba da ba'adinsu. Idan ka ci ko sallarka ka sallame, kai ma sai ka yi ba'adin. Mun gane ai. Saboda rafkanuwar liman ɗin ta shafe ka, ko kana nan aka yi ko baka nan aka yi, to rafkanuwar liman da ya ta shafi dukkan mamu gaba ɗaya. Na? Eh, ko masabuƙi ne, amma sharaɗi ya zama ya riski raka'ar ƙarshe. Raka'ar ƙarshe.
Samu ko ba kawai zaman tahiya ya samu.
Na?
Dan zaman tahiya ya samu bai samu.
Wannan ba za a yi ƙabli da kai ba, za a yi ba'adi da kai ba. Nan ba ta riske ka ba. Mun gane ai.
Wani ka samu raka'a ɗaya.
Yawwa.
Yanzu kamar mai wannan.
Na.
In wani yanzu za su yi limanci, abin da za su yi jami'i. In wani yanzu za su yi jami'i.
Yi mana. Wani riski tahiya ba? Eh. In wani ya zo zai iya jona ma. Ka tahi kana cikowa ba? Kana yin sallar ka, sai wani ya zo zai bin ɗinka. Sallah ta yi, kun samu jam'i kuma.
Shi ba dai suka yi sallamar su. Ka shigo sallah ba kuma.
Yawwa. Eh, in ka samu cikakkiyar jam'in ba, raka'ar ƙarshe ba, haka yake. Mun gane ai. Fasalun fi salatil jama'ati, sai kuma fasali na sallar jama'a, sallar jam'i. Jam'i sunna ce mai ƙarfi a cikin sunnonin sallah. Sunna ce mai ƙarfin gaske. Annabi ba ya so ya ga mutum ya yi sallah shi kaɗai. Ina son ya ga an yi sallah a jam'i. Dan wata rana har ya ce ba dan wasu hange ba. Annabi ya ce da zai sunnanta wani abu. Sunnar ita ce zai sa a kiran sallah. In aka kira sallah, sai ya wakilta wani a cikin sahabbai ya limanci. Ana ganin kaman shi ne yake limancin, ya ce shi kuma sai ya ɗebi wasu daga cikin sahabbai Kowanne ya je ya ɗauko wuta, bakin wuta, sai a shiga gari a ringa sallama gida-gida. In aka samu a gidan magidancin yana na lafiyarsa ƙalau, ba li ba la, ya iya zo jam'i, Annabi ya ce a ƙone gidan. Annabi ya ce ya kusa ya haka saboda ƙarfin sallar jam'i. To amma sai Annabi ya ce akwai yara a gidan, akwai mata wanda su zuwa jam'in ba sunanta musu shi kamar na maza ba. Kaga ai abu ya girma ko? Yawwa. To shi ya saka Annabi yana ƙarfafa yin sallah a cikin jam'i. In dai ba larura ta kai larura ba, kada mutum ya ringa yin sallah shi kadai. Ko yaya ka samu ka zo a yi da kai a jam'i. To shine a nan malam sai ya kawo fasali wanda yake magana akan jam'i din. Salatul jama'ati sunnatu muakkada. Sallar jam'i sunna ce mai ƙarfi, muakkada, sunna ce mai ƙarfin gaske. Wala yahsilu fadluha, tana da falala mai tarin yawa. Kaɗan daga falalarta, idan kai sallah a jam'i kana da daraja 27. In ka zo aka yi sallar jam'i da kai, banda ladan sallar fa, wannan Allah kaɗai ya sa abin da zai baka na lada. Amma akwai wata daraja, darajar nan Allah zai sa a rubuta maka daraja ɗaya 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 27. Kuma wannan daraja, aka ce daraja, aka ce daraja, wato kamar hauhawa ne. Hauhawa, in aka ce wane wane mai daraja ne, to yana da hauhawar wani abu. Mun gane ai. In misalin aka ce a kayan kasuwa da ake sayarwa, sai aka ce ai kaya kaza yayi daraja, me ake nufi? Farashinsa ya hau. Yawwa, to shine hauhawa. In aka ce daraja, to farashinka ya ɗaga. In ka zo kai sallah a jam'i, idan wanda ya yi shi kaɗai in yi sa sallah ta karɓu, to darajarsa ɗaya ce, hauhawar farashinsa ɗaya ne tak. Amma kai da ka zo kai a jam'i, to hauhawar farashinka, inda misali a ce farashi za a maka da shi wancan wanda ya shi kaɗai, bambancin farashinka da nashi, kai kana da hauhawar farashi so 27. Inda misali kai ma kai kaɗai kai, shi ma shi kaɗai yayi, idan za a muku farashi sai a ce to miliyan ɗaya farashin kowa miliyan ɗaya. Mun gane ai. Kai ma a baka miliyan ɗinka ɗaya ka tafi, shi ma a bashi miliyan ɗinsa ɗaya tafi, tunda kowa ya yi sallarsa shi kaɗai. Misali da ke yi, kaga daraja ku daidai kenan ko? Ɗaya, kai ma ɗaya, shi ma ɗaya. To amma misali kai kai kaɗai aka baka farashinka na miliyan 1, shi kuma sai ya yi a jam'i. To tunda ya yi a jam'i, hauhawar farashinsa zai ɗaga sama da naka. Shi maimakon a bashi miliyan 1, sai a bashi miliyan 27. Mun gane ai. Da wanda aka ba miliyan 27 da wanda aka ba miliyan 1, yaya bambancin farashinsu? Eh? Ai hauhawar da yawa ko? To haka abin yake. In aka ce daraja, ma'ana hauhawa na wani abu. To wanda ya sallah shi kadai in ta karɓu, to darajarsa ɗaya ne. Wanda ya sallah jam'i yana da daraja 27, in ji Annabi. Tsakanin daga wannan darajar zuwa darajar gaba ya kai tafiyar shekara 500. Mun gane kuwa? Daga wannan darajar, darajarsa ɗayan nan, in ana so ya kai daraja ta biyu, to tafiyan ratan tsakanin ya kai shekara, ya kai sama da ƙasa, tafiyan shekara 500. Haka daga ta biyun zuwa ta uku, tafiyan shekara 500. Daga ta uku zuwa huɗu, haka har aka wannan 27. Kaga hauhawar farashin ai ya kai ko? Yawwa, idan kai mai miliyan 1, in yayi cinikin kaya na miliyan 1 da miliyan ɗinsa ɗaya cikin 27, kai ka sayi ɗaya kawai, babu, ka kashe kuɗinka. Amma shi wannan ɗayan da ya biya ya sayi kaya irin naka, to miliyan ɗinsa ta biyun in ya tayi sayan irin wannan kayan, sai an lullunka, saboda tsakanin Ɗayan da biyun darajar kuɗin ya kai abin nan tafiyan shekara 500. Yanzu misali in a naira ne aka baka miliyan 1, to na biyun naka sai a baka a dola. Ko ba gane ba? Na akwai bambanci ai ko? In a naira ne aka baka miliyan 1, aka bashi miliyan 1, shi an sallame shi, kai kuma darajar farko miliyan 1 misali. To darajar ka 27, darajar ka ta biyu sai a ce to a baka dala miliyan 1 maimakon naira miliyan 1. Kaga ai tsakanin akwai nisa kenan. Mun gane ai. To haka daraja ta uku shi ma ba matsayin wannan dola miliyan 1 ba ne. A'a, sai an samu abin da ya linka wannan kuma sai a linka sai a baka. Haka za ka yi ta tafiya har ka kai ƙololuwar wannan darajar taka 27.
Yana ƙaruwa.
Yana ƙaruwa. Mun gane ai. To wannan shine ma'anar falala daraja. Shi yasa a nan ya ce salatu jama'ati sunnatu muakkada. Sallar jam'i sunna ce mai ƙarfin gaske. Tana da ƙarfin gaske a sunnar ma ita. Mai yin ɗaya darajarsa ɗaya, wanda ya zo a jam'i kuma to yana daraja 27. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka sayyidul khalqi khairul khalqi ya ce. Shi yasa ma a hadisin yake cewa da mutane sun san ladan da za su samu a cikin kiran sallah ko a cikin ni ne a sahu da martaba ta jam'i. Mun gane karatun ba? To yanzu kaga wannan a misali ne, to balle ma misalin iya wuce hakan aka ce da bisajidatiha da sujudarta. Mun gane ai. Ba za a ce ka samu jam'i ba sai ka riski raka'ar ƙarshe. In ka samu raka'ar ƙarshe to ka samu jam'i. Mun gane karatun kuwa? In ka riski raka'ar ƙarshe to ka samu jam'i. Mun gane ai. In baka samu raka'ar ƙarshe ba, baka samu jam'i ba. Amma in ka riski raka'ar ƙarshe da sujadarta da komai da ruku'inta, to ka samu jam'i. Mun gane ai. Ka samu falalar jam'i. Amma matsayinku ba zai zama ɗaya da wanda aka fara sallah da shi ba. Eh, matsayinku ba zai zama ɗaya ba. Akwai wani sahabi ya kwanta da dare sai mafarki. Ya ga an fita za a tafi wani wuri haka akan abin hawa. Da ya zo hetar da sauran abokansa sun yi gaba akan doki. Shi ma akan dokinsa ya ce ina suka yi, aka ce nan suka yi. Sai ya ringa sukuwa. Ya ringa sukuwa don ya je ya tadda su su tafi tare. Ya gama sukuwarsa bai kamo su ba. Sai ya farka. Washe gari ya zo yana gaya Annabi, ya ce ya Rasulullah, ga mafarkin da na yi. Sai ya ce sallar jam'i ce. Ka baka samu cikakken jam'in ba ne. Wanda suka samu cikakken jam'in su sun yi gaba, kai da baka samu cikakken jam'in ba, to shine ake maka wani isharar ta rashin kamo su din. Koya za a yi falalarku da daraja taku ba za ta zama cib da cib ba. Mun gane ai. Ko da an baka to awun akwai bambanci. Mun gane ai. Yawwa. Shine ya ce wala yasilu fadlaha illa bi idraki raka'atin bi sajdatiha. Faman adrakaha, wanda ya riski raka'ar ƙarshe, laysa lahu an yu'idaha fi jama'ati ukra. Babu gare shi ya sake wannan jami'i a cikin wani jam'i na daban kuma. Eh, na'am? Yawa ba shi bayin shi wani jam'i. Inda ya samu raka'ar ƙarshe to ya sa jam'i. In ya ga wani jam'i ba zai ce barin bitin da raka'a ɗaya na samu ba. Ba zai ƙara maimaita ba. Wal jama'atu, jama'a dai isnani, ina farawa ne daga mutum biyu. Jam'in sallah daga biyu yake farawa. Fasa'idan, daga nan kuma har fiye da biyu. Fasa'idan fiye da biyu, uku kenan, huɗu, biyar, shida ko? Yawwa. In kuka yi sallah ko biyu, kun yi jam'i. Duk abin da aka hana wa masu yin jam'i to kuma ya hau. Mun gane kuwa? Yawwa. Kun yi jam'i.
Ba za a ce ku sake sallah ba. Tunda kun yi ta ku biyu. Yawwa, yawwa. To sannan kuma akwai hadisin da ya nuna kuma yawan darajar da ladan naku ina lullunkawa kuma daga yawan jam'in naku. Yawwa, yawan mutane. Yawan mutane kuma yana ƙara yawan abin nan darajar ladan sallah. Mun gane ai. Yawwa. To kaga wannan falalar duka kuma alhamdulillah Allah ya yi wa musulmi. Ka a kamsu salawat ɗinka za ka samu. Alhamdulillah. In ma baka gaske yadda ake so, ga juma'a. Duk gari za ku taru. Ko? Sannan ga sallar idai ne. Shi ma jam'i ne. Sannan ga uwa uba kuma Mina. Mun gane ai. A ranar Arfa, wannan masallacin da za ku je, Masjidun Namira ko? Ku je ku taru gaba ɗaya duniya, kaf duniya a ranar limamin ku ɗaya man samu. Kai, musulunci akwai daɗi. Kaf duniya fa kun taru a gurin, amma limamin ku ɗaya. A ranar limamin ku ɗaya shi zai muku wannan sallar, sallolin kuma ya muku kuɗi ba. Kaf duniya in kaga ana sallah a wannan masallacin, a wannan yankin, a ranar Arfa, to liman ɗaya ne. Babu zancen can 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 ana yi, a'a. Mun gane. Kuma ƙasar ne zai muku. Ai muku kuɗuwar ku shikenan. Yi mana. Kuɗuwar ranar Arfa ba? Mun gane ai. To kaga wani ai duka falala ce. Wanda in ba a musulunci ba wani gurin da zaka samu wannan. Duk taron da za a yi na duniya ba taron da ya kai wannan taron yawa. Babu shi, kowane irin taro aka yi yana bayan na ranar Arfa. Allah kansa zai dubi yadda aka fito a Arfa. In ya dubi mutanen da suke Arfa sai ya gaya wa mala'iku, ya ce ga bayina nan sun taru sun fito a birgiza kama, sun bar komai nasu, sun bar kowa, sun zo sun taru dan ni. Sai Allah ya ce mala'iku, me kuke tsammanin zan musu? Ko a tunanin ku ya mala'iku, me kuke tunanin zan musu? Mala'iku ya su shiru. Wa zai tamkawa Allah na? Sai Allah ya ce to mala'iku na kaf ku shaida ni Allah na gafarta wa dukkan alhazan da suke Arfa. Sannan na gafarta wa duk wanda alhaji ya nema masa gafara. Ku yi wannan shaida. Eh, taku daban, ta waɗanda kuka wa alfarma ma daban. Kaga ai alhamdulillah. Wannan duka a Arfa ba ranar da shedan yake ciza yatsa, yake kuka da hawaye waiwai kamar ranar Arfa. Domin a ranar Allah yana sakin gafara ne, sakin ta yake kawai da gafara da rahama, sakin su yake yi. Sai ta kwarara. Shedan ransa yana ɓaci a ranar Arfa, ya rasa inda zai sa kai shi. Da an gama kuma in ka dawo sai Allah ya ce ku bashi abin nan tikitinsa. Kana shiga jirgi kana dawowa gida, ka dawo ka yaumi waladatu ummu. Kama a ranar aka haife ka ba zunubi, sai dai ka ɗau wani zunubi. Amma zunubi dai babu ko ɗaya. To wannan duka falalan nan sai a musulunci. Wa man salla wahdahu, wanda ya salla shi kadai, aw lam yudri ma al imami raka'atan kamila, ko bai riski raka'a cikakkiya tare da liman ba. Mun gane ai. Fa inna lahu an yu'idaha, to yana da daman ya sake wannan sallah fi jama'atin, a cikin wata jama'a, aw ma wahidin, ko tare da mutum ɗaya ma zai iya yi ma'amuman, amma shi ɗin ya zama mamu, kar ya zama liman. Eh, ka zo tahiyar ƙarshe ka talar an sallame, ka tahi ka sallar ka, sai wani ya zo zai sallah, bi shi ku eh, a in ka tashi kana kawowa ne ba, eh, he zo na maka. Amma misali ka gama ka sallame, sai wani ya zo zai sallah, to ku tashi ku yi jam'i da shi. Amma kai ɗin ka zama mamu, shi wanda ya shigo yanzu ɗin sai ya zama liman. Mun gane ai. Sai ya ce nawiyan bi zalika tafwil, yayi niyyar da hakan at-tafwil, fawwara wa Allah. Mun gane ai.
A cikin sallolin 60 sun zama nawa? Yawwa, ga waccan da ya gama, ga kuma wanda za su yi jami'a nan. To ya fawwara wa Allah, domin ɗaya dai farilla ce, ɗaya nafila. To amma kai baka san wace ce farillar ba. Wadda kai ta kai kaɗai ɗin nan ne take a matsayin farilla, ko kuma wadda yanzu kuka yi jam'inta ita ce a matsayin farilla? Wacce ce nafila, wacce ce farilla? Tunda dole dai farilla ɗaya za a ɗauka a ciki, ɗaya za ta zama nafila. Sai malai ya ce tunawiyin bi zalika tafuli, sai ka fawwara kawai, shi Allah ya san wanda zai ɗauka a ciki. Haka Abdullah bin Umar ya ce, in ya ɗau ɗaya farilla ɗaya sai bar maka ita a nafila. In kana tilka sala gairar magribi, amma fa in sallar ba magariba ba ce. Yawa, baya magariba haka ita. In ka yi ta kai kaɗai ba za ka ce za ka yi jam'i ba. Saboda ita wuturin rana ce ai. In ukun aka ƙara mata uku nawa? To kaga ba a samu wuturi ba. Shi yasa ita ba a maimaita ta. Mun gane ai. Wal isha ba'da witrin sahihin, haka nan isha ne ma bayan kai shafa'i da wuturi sai wani ya zo zai sallah, ba za ka ce bari mai jam'i ba, saboda kai wuturi, ba a sallah bayan wuturi. Wa man uqimat alayhi tilka salatu, wanda aka tsaye da wannan sallah a gare shi, ho fil masjid, shi yana cikin masallaci, fa innahu la yabda'u bi tilka salatu, ba zai fara da wannan sallar ya ce zai ta shi kaɗai ba, wala gairi ha ko watan ta ba, fardan farilla ce au nafilan ko nafila, ya bi ayi da shi, ya shiga kawai ayi wannan sallar. Mun gane ai. Faslu shuruɗil imam, sai fasali na sharuɗan liman. Kafin ka zama liman sai ka tara wannan sharuɗan. Ga sunan, sai ka tara waɗannan sharuɗan kafin ka zama liman. Mun gane ai. Kana da sharuɗa ne guda tara. Sharaɗi sharaɗi guda tara ake so kafin ka zama liman. Mun samu. Ba kawai da an ce bismillah ka shiga ka baje bunjima ka ce za ka huta da limanci ba. Kana sai ka tara sharuɗa guda tara.
Aiki da.
Eh. Shi yasa da mutum ya zo zai muku wannan garajen sai ku ci malam dakata. Ka cika sharuɗan limancin? Ya ce na cika masa, ya ce masa guda nawa ne? Nan ɗin ba za a kawo mutum da yawa ne. Eh? Na?
Lissafin ma wani za ku gane.
Yawwa. Ba zai iya cewa kaza ne ba ba? Ba za a gane ba za a fahimci cewa kaza ne ɗin ba ma. Daga nan ma za a ajiye mutum. To misali ma ajiye ma yi ce tara ne sai a ce to kawo mana su. Mun gane ai. Yawwa. Ta wani abun nan wata hikaya wai ya ce matarsa gobe zan sayo miki akadari. Ya ce na je kasuwa gobe, dama an dafa abinci ne yana ci, sai ya ce goben Allah da zan kawo miki zan sayo miki akadari. Sai ta ce ai matsalan ban iya miya da shi ba. Ta ce ban iya miya da shi ba. Kaga ita a gurinta ta ɗauka wani kayan miya ne. Yawwa, ta ɗauka wani kayan miya ne. To haka shi aikin ibada sai da ilimi. To yanzu wannan sharuɗan guda tara na limanci. Kaga aiki ne ja. Malam sai ya ce al'awwal, sharaɗin farko at-tahara. Ana so a samu tsarki. Wala tasihu imamatu man salla muhdisan muta'ammidan. Sallar wanda ya salla da hadasi da gangan ba ta yin kyau. Ya zama yana bin sallah, misali a gefe ne yana bin sallah, sai wanda ya zo idan ya gan shi shi kaɗai kuma ya jona mar. Mun gane ai, kar ya zama mamuni. Fa man ka sake sallar ka, sallar ta ɓaci. Mun gane karatun kuwa? Yawwa. To saboda haka a nan mu lura da wani abu. In aka zo jam'i waye yake tada iqama? Ladan ba? To mu gane in aka ce liman, al-imam, shi kadai shine shugaba a masallaci. Shi ladan Bahaushe ne masa suna ladan, saboda daga ladan daga azan ne, sai ya ɗauke ɗan zal ɗin sai ce adan, sai aka mai da shi warke ya zama ladan.
Al'azan, al'azan, sai ya ɗauke ɗan zal wancan mai da Warshu, sai zama alladan. Mun gane ai? Sai aka bayar suna ladan. Da an ce ladani, an san mai kiran sallah ne, an san mai tada iqama ne. To idan aka shigo masallaci, in ya tada iqama, shikenan ku saura ya ɗauke muku ai, tunda ya tada iqama ba. To da ya tada iqama fa aikinsa ya ƙare. Yanzu kai da liman ne, da kai da shi duka makamin ku ɗaya ne a nan abin sallar. Mun gane ai? Da liman ya ce Allahu akbar, to kai ne koyi da liman ka bi shi, ba sai ka jira shi ladan. In dai ba ko kana inda baka je muryar liman sai da shi ba. Yawwa, in baka je muryar liman sai na ladan, to a nan ka jira idan ladan ya fidda muryarsa ka gane cewa liman yayi, to sai kai ma ka yi. Amma a nan ka gyara niyyarka, kar ba fa da ladan kake koyi ba. Mu kula da wannan sosai. Ba da ladan kake koyi ba fa. Shi ladan kawai yana taya maka ne, yana bayyana maka muryar liman ne. Mun gane ai? Yana sanar da kai ne, tunda dama al'azan din sanarwa. Yana sanar da kai cewa liman fa yayi kabbara harama, ko liman fa ya dago, ko liman ya tafi sujada, to sai kai ma kai naka. Mun gane ai ko? Yawwa. Shine ya ce, faman tada bi masbuqin aw bi ma'mumin zannahu imaman batala salatu. As-salisu, sharadi na uku, al-islam, liman ya zama musulmi ne, kafiri baya limanci. Arrabi'u, sharadi na huɗu, az-zukura, liman ya zama namiji ne. Wala tasihu imamatul mar'ati mutlaqan, limanci mace baya inganta. Alkamisu, shar'i na biyar, albulugu, balaga, liman ya zama balagagge ne ba yaro ba. Wala tasihu imamatu ghairil baligi, limancin wanda bai balaga ba baya yin kyau, baya inganta, fil fardi, a cikin sallar farilla, illa li mislihi, sai dai ga yara ƴan uwan shi. In ya matsa sai ya limanci, to yi wa ƴan uwansa yara wanda ba su balaga ba. Amma ko manya balagaggu, kada yaro ya muku limanci. As-sadisu, na shidda, al-aql, hankali. Wala tasihu imamatul majnun, limancin mahaukaci baya inganta. Wala sakran, wala mai maye, mutumin da yake buge ba zai muku limanci ba. Mun gane ai? Asabi'u, sharadi na bakwai, alhurriyatu, diyauci, ya zama ɗa ne ba bawa ba. Bawa baya limancin farilla. Wa hiya shartun fil jumu'a, wannan diyauci din wato sharadi ne cikin juma'a ma. In ba ɗa ba ne ba juma'a kan shi. Asaminu, sharadi na takwas, as-salamatu min al-fisqi, liman ya zama ya kuɓuta daga fasikanci. Assalama, ya zama limamin kalau yake, min al-fisqi, daga fasikanci, bil jariha, na gabai. Mun gane ai? Fala tasihu imamatu zani, limancin mazinaci baya kyau. Liman ne kuma mazinaci, baya kyau. Mazinaci ba zai karya maku limanci. Mun gane ai? To ta ya za a gane mazinaci? Ta ya za a gane? An sani? Ta ya za a gane mazinaci ne? Ba ne? Ta ya za mu san mazinaci ne? Na? Na? O in an kama shi? In an kama shi ta ya kenan? Na? To ai kama ma yanzu, kama mazinacin ma aiki ne a shari'ance ɗin. Saboda kamawan ma ai sai da shaidu. Kafin ka ce mutum wani mazinaci ne, sai ka gan shi da matar a kwance turmi da taɓarya. Kuma ka kawo shaidu huɗu. Kai ka gani, wancan ya gani, wancan ya gani, wancan ya gani, su huɗu, ku huɗu cif.
Kowanne kuma turmi da taɓarya, to yanzu ya zama mazinaci. Eh, amma kai ka gani, Zaidu ya gani, Amr ya gani, na huɗu da ya zo ya da su a kwance akan gadon, kowa tsirara amma kun ba a haɗe ba. To a nan aka zo aka ce kai ka gani, ka ce eh, kai ka gani, eh, kai ka gani, eh, kai ba. Sai ce ni da na leƙa dai na gansu ba a haɗe ba, tsirara dai a kwance akan gado, amma ban gansu a haɗe ba. To wannan ko kun bulala za muku 80 80, kun mar ƙazafi, kun yi masa ƙazafi, tunda wannan na hudun bai gani ba.
Ina tare da ku biyar ba.
Na?
Ina tare da ku biyar.
Eh.
Misali kuna tafiya ku biyar ya kwaro masa amma.
Eh, inda kawai hudun za a ɗauka, inda hudun sun gani shikenan. A mana a gani kai ɗaya ba, kawai hudun ake nema. In haka ne ga hudun shikenan. Amma in ko ɗin gani kai tsaye, wannan shaida kowace ta tabbata yi. Amma misali kai kaɗai ka gani kuma kana so ka tabbatar a kama shi, to in ka leƙa ka gan shi, sai ka lallaba ka je ka kira wani. Wani zo, shi ma leƙa gani, ya ce to ka jira, sai ka ƙara zuwa ka nemo wani shi ma. Kaga ya kawo mazinacin zai zama aiki ko? Hmm?
Za ka iya zuwa da shi.
Eh. In sai gani yayi ai. Sai gani kawai shaida hudun ake buƙata. Mun gane ai. Yawwa. To a nan ya zama mazinaci. In saurayi ne bai taɓa yin aure ba, sai a bar bulalarsa 80, abin bulalarsa 100 ta zina. In mai aure ne kuma a jefe shi inda shari'a ko? To in ya zama na aikinsa ne zinan, to kun ga can da shaidu sun tabbata, ba zai ya zo ya ringa muku limanci ba, kun san mazinaci ne. Wani ai mazinaci ne, an taɓa marma bulala haddi. Suwana suwana sun kama shi nan. Mun gane. To amma duk da dai cewa wasu malamai suka ce in an mara haddi kuma za a ƙara shi masa mazinaci. Eh. Mun gane ai. To a nan dai malam ya ce limamin ku ya zama dai ya samu kuɓuta daga fasikanci bil jariha daga bai wala tasihu imamatu zani, limancin mazinaci baya yin kyau. A samu liman yana wasa da mata, ya ringa wasa da su, ya kama wuce ya wasa da ita, shi ma zina ne. Al-yadani yazniyani, ringa wasa da ita ta gaba. Mun gane ai. A ce kuma liman ne, ai bai yi kyau ba. Wa sharibi da kamar da mai shan giya, mashayin giya ya karya muku limanci, limancinsa baya kyau. A tasiru shar'i na tara, alqudratu alal arkani, liman ya zama yana da iko akan cika rukunai. Wala tasihu imamatu ajizi, sallar gajiyayye bata inganta anin ruku'i daga ruku'i. Misali yana da wata larurarsa da baya iya ruku'i cif. Mun gane ai. Masalan ga misali, to kare limanci. Illa an yakuna al-ma'mumu aidan ajizan anhu, sai dai ya zama mamu ne ya gajiya daga liman, amma ba liman ya gajiya ba. Wa kazalika al-ajizu an ahkami salati, haka nan wanda ya gajiya daga hukunce hukuncen sallah, wala tasihu imamatu, shi ma limancin sa baya kyau, illa li mislihi, sai dai ga ƴan uwansa irin sa irin shi, wanda ban san hukuncin sallah ba, to sai ya canya musulmanci. Amma ko kun sani, shi bai sani ba, aka kurun mangwani dan shigarsa ko girman kujerarsa, ha kawai ku sa shi muku limanci. Ana irin wannan ko? Ku dubi girman kujerarsa kawai ku ce honorable bismillah, eh, ko ya excellency bismillah. Ga salaran masu malam a gurin fa. To in excellency ya sani shikenan ba damuwa, daidai ne. Amma in akwai ya tabbatar wanda suka fi shi, shi ba zai iya hukunta ba, to yi haƙuri da limancin, ya dawo ya zama mamu. Mun gane? Shi sai ya dawo ya zama mamu. Waqtu lifa an yi saɓani, hal tasihu imamatu man lam yumayyiz baina zati wa za'i, wai shin limancin wanda ba ya iya rarrabe tsakanin radi da zadi, da radi da zadi ba ya iya bambance su a faɗa, limancinsa ya yi ko bai yi ba? Shi da ake saɓani, wasu suka ce ya yi, wasu suka ce bai yi ba.
Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To baya bambance da da za, ba iya mayyaze su. To in yi limanci, limancin yayi ko bai yi ba, shine an yi saɓani, suka ce yayi, suka ce bai yi ba. Wa imamatul lahin, da limanci mai barna a karatu, yana barna a cikin karatunsa, limancinsa yayi ko bai yi ba, shi ma an yi saɓani. Mun gane? Yawwa. Wata sihu salatu kalfal mukalafi fil furu'i zanniya. Wata sihu salatu, sallah tana yin kyau, kalfal mukalafi, bayan wanda kuka saba da shi, fil furu'i zanniya, a cikin rassa, a rassa kun saba, furu azzanniya. Sai malai ya ce kal maliki kalfal shafi'i, kamar mai bin mazhabar malikiya ya salla bayan limami mai bin mazhabar shafi'iyya. Mun gane karatun ba? Kai ba maliki ne, shi kuma ba shafi'i. Za ka iya zame masa liman, zai iya zame maka liman, ba wata matsala a ciki. Sallar ku ta yi. Mun gane ai. Shi sallama biyu yake yi, kai kuma sallama ɗaya kake yi. In ka bi shi sallah, sallah ta yi. In ya bi ka sallah, sallah ta yi. Mun gane ai. Shi yana sa basmala a sallar shi ta farilla, kai kuma baka sawa. In ka bi shi sallar ka ta yi, in ya bi ka sallah. Kaga inda ana bin ƙa'idojin malaman nan fa, ba za a ke samun matsala tsakanin musulmai ba. Ba za a ke samun matsala ba. Ruwanka da mazhaba, domin in ka ce ba ruwanka da mazhabar malikiya, ba ruwanka da Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Abu Hanifa, ba su ne mazhabin suka shahara ba, ka ce ba ruwanka da su, kawai kai tsaye kawai kai sunna ka sani. To ai ba za ka san sunnar ba kuma sai ta gurin su. Mas'alar in ka tafi akan wannan kadamin, to za ka kai inda kuma za ka fara challenging ɗin sahabbai. Za ka fara challenging, ƙalubalantar sahabbai kuma. Yanzu nan za ka fara cewa ba ruwanka da Sayyidina Abubakar, ba ruwanka da Sayyidina Umar, ba ruwanka da Sayyidina Usmanu, ba ruwanka da Sayyidina Ali. Ya kawai annabi. Aka ce, a Abubakar ya ce kaza fa, Abubakar ya yi kaza, Umar ko Usmanu ya yi kaza, yanzu sai ka fara ce, ya ina ce maka annabi kana ce min Abubakar. Yanzu nan mutum zai fara hawa kan wannan ƙadamin. To in yayi gaba kuma sai ya fara challenging ɗin annabi. Wal iyazu billah. Mun gane ai. Zai fara, yanzu nan zai fara cire annabin a cikin wasu abubuwa, sai ya zo ya fara ce maka ba a tawassuli da annabi. Sai ya ce maka ba a tawassuli da annabi. Ba a ziyarar manzon Allah haka kawai ka je Madina don ziyararsa. Ziyarar annabi baya cikin ayyukan hajji kuwa, yanzu nan sai ya fara hawa kan wannan layin kuma. Mun gane ai. To daga kin mazhaba ake tafiya har a kai kan wannan. Amma da zaran ka tsaya akan mazhaba, su malaman da aka ce kana koyi da su din mazhaba su, ai ba wai nasu suka kirkira ba, a'a, hadisan annabin suka ɗauko. Wannan ya ka fahimta sai ya ce abu kaza na fahimta akan hadisin nan, saboda malami na wane ga fahimtarsa akai. Duk wannan imaman da kake ji, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, da ka zauna da su, malamin su almajirin sahabin annabi ne. Malamin kowane ɗaya daga cikinsu sai ka samu almajirin sahabin manzon Allah ne. Tsakaninsu da annabi mutum ɗaya ne ko biyu. Zai iya ce maka malami na fa almajirin sahabi wane ne. Zai iya ce maka malami na almajirin Abu Huraira ne. Malami na almajirin Anas dan Malik ne. Malami na almajirin Sayyidina Ali ne. Malami na almajirin Sayyidina Umar ne. Malami na almajirin Sayyidina Abdullah bin Umar ne. Malami na almajirin Zaid bin Sabit ne. Haka za su nuna, kowane ɗaya zai ci maka haka. To wanda yake da wannan makamin, yaushe kai na yanzu, kai a yanzu ka ce za ka ƙalubalance su, har ka ɗauko wani hadisi ka ce wannan hadisin ai kaza yake nufi, ka nuna su ba su san hadisin ba ko kuma ba su fahimce shi ba. A nan su ne da kuskure ko kai ne da kuskure? In ana so a yi adalci a mizani, Su ne suka fi sanin hadisin ko ku kai ne yanzu ka fi sanin hadisin? Ko mu gane ba? Ai ko tambaya ba za a yi ba. Wanda makocin makocin annabi ne, shi makocin makocin annabi ne, shi almajirin almajirin manzon Allah ne. Ta ya za ka haɗa kanka da kai daga yanzu aka ce ka fara lissafin malaman ka ma ƙila ba za ka lissafa malamai ƙarfafa masu kyau guda 10 ko 20 ba ma. Amma Imam Malik, malamansa, Imam Malik, malamai wanda ya karatu a wurinsa malamai 1000, kuma kowanne malami sai da ya bashi ijaza, kuma dukkansu kuma sun zo sun sallama ma. In aka ce Imam Malik ya ce an gama, kawai shine Imamu Daril Hijra. In Imam Malik ya ce kaza, to an gama, hukunci ya kare kawai. To amma irin waɗannan a zo ana challenging ɗinsu, ana ƙalubalanta su cewa ai ba su san kaza ba ko ba su yi kaza ba, mutum ba ruwansa da mazhabarsu. A'a, mazhabarsu ɗin mazhaba ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za su sauƙaƙa ma abubuwa ne don abin ya zame maka tubus, amma sai ga mutum bai kai ko ina ba sai ɗauko hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari ya ce zai hukunta hadisin. Yanzu jiya muka karanta wani hadisi a cikin Bukhari ko wanda Annabi yake cewa nan da shekara 100 duk wanda ke bayan ƙasa babu shi. Amma sahabban kansu da suka samu ɗimuwa a ciki, sun kasa fahimtar mai Annabi yake nufi. Wasu fahimtar su sun tafi akan cewa tashin kiyama za a yi, ƙarshen ƙarnin shekara 100 kawai tashin kiyama za a yi. Wasu fahimtar su kaza ne haka. To sahabban da suke tare da shi kenan ba su fahimci ya abin yake ba. A cikin Sahihul Bukhari jiya mun karanta hadisi. To akwai irin wannan hadisan da yawa, su kansu sahabban sai ga Annabi ya saki maganar sai ga ba sa iya ganewa, kila sai an zo an musu bayani akai. To irin su Imam Malik ya ce hadisin kaza yake nufi saboda malami na sahabi wani ya ce kaza, wanda yake ƙasa da shi ba zai challenging ɗinsa ba, almajirin almajirinsa ba zai challenging ɗin shi ba. Shi kansa Imam Bukhari almajirin almajirin su Imam Malik. Duk masu sihahun nan da kake gani almajiran almajiran su Imam Malik. Eh, duka duk malaman su in ka tattaro su za su je su dunkule ne cikin waɗannan. Ko a ce malamin su Imam Malik ne, ko a ce malamin su Imam Shafi, ko Imam Abu Hanifa, ko Ahmad bin Hanbal, haka. Ba yadda za su ƙetara su ce ba ruwansu da waɗannan malaman, ba ruwansu da Imam Malik, ba ruwansu da Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal da sauransu, a ce ba ruwansu da su. Ta ya za a yi kai hadisin ba kansa ba ma ganin ana karɓa a isnadin hadisin kama ba ya zama marfu'i sai an samu daga kai, daga wane, daga wane, har a danganta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda misali kai tabi'i ne, ko kai tabi'u tabi'i ne, ko kai tabi'i ne, sai tabi'i sai kace manzon Allah ya ce. Ma'anar tabi'i wanda ya ga sahabi amma bai ga manzon Allah ba. To shi kansa tabi'i wanda ya ga sahabi, inda zai ce manzon Allah ya ce kai tsaye, yawa manzon Allah ya ce kai tsaye, to dole sai mun gane ai, saboda ai shi bai ga annabi ba, to kuma ya zai ce manzon Allah ya ce misali. To akwai ire-iren wannan. To ina ga na yau, ka dubi ratan fa a yau, a wannan karnin, a wannan zamanin, shekara ɗaya 1000, shekara ɗaya biyu a samu 100, a ƙara samun 100, a ƙara samun 100, a ƙara samun 100, sai an samu ɗari ɗari so 10 tukun 1000, sannan a ƙara samun ɗari ɗari so huɗu, 1400, sannan ga 40, sannan ga shida. Wannan daga sai ka ji an ce inda Maliku zai taso ma akwai wanda zai karanta da shi a yanzu. Kaga rashin kunya ta kai rashin kunya. To haka ake wa ilimi irin wannan karan tsaya, haka ake. An gama komai. A yanzu misali in ka ce min wane ya inganta, ni ma hin dubu wani malami na ce ai malami na wane ya inganta. Ni irin wanda zai kawo a mashakil a ringa cewa wani kafiri ne ko wani dan bid'a ne, hadisi kaza ya kafirta shi.
kaza ya kafirta shi, in ka bi mazhaba ka zama kaza, in ka bi waye kai kaza. A'a, bin su din bin sunnar Annabi, su ne ahlus sunnati na hakikatan, inda in ka bi su kai ma ka zama ahlus sunna. Ina ba ta mun gane. Yawa, to shi yasa nan malam ya ce na kama wannan ne ƙarshe ƙarƙashin wannan magana ta Shehu Abul Hassan Aliyu Al-Maliki, wa tasihu salatu kalfal mukalafi fil furu. Wannan littafin da muke karanta, Iziyan nan, ya dohi shekara 1000. Wa tasihu salatu kalfal mukhalafi fil furu, ya ce sallah tana yin kyau, tana inganta bayan wanda kuka saba cikin furu na zanniya. Yayi kawo misali, ya ce kal Maliki kalfar Shafi'i, kamar ba Maliki a bayan ba Shafi'i yayi sallah ba ta ɓaci ba. Ina ba ta mun gane. Yawa, to wannan shine gaskiyar lamari. A daina sa wasa a cikin addini, a girmama juna, a girmama waɗanda Allah ya girmama. Waɗanda Allah ya girmama su, to a girmama su. Wulaƙanta waɗanda Allah ya girmama kuskure ne babba, ba zai kawo alkhairi a cikin tafiya ba, sai dai ya kawo sharri. Zagin magabata ba zai kawo alkhairi ba, sai dai ya kawo sharri. Domin faɗa ne da waliyai, faɗa da waliyai masoya Allah, bayan Allah kuma Allah ne zai karɓi faɗan. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Da an shiga zagin bayan Allah na su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i da makamantansu, da manya-manyan malamai wanda suka shuɗe sun yi wa addini aiki, in aka fara zagin su, to Allah zai ce da ni kuke, kun nemi faɗa ne, kun nemi yaƙi, su su zaman su su huta, da ni da ku za mu yi yaƙi. To ka ya za a yi mutum ya zauna lafiya a ce kullum yana faɗa da Allah? Kaga ba zai ƙare lafiya ba. Allah ya kiyaye. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan zama, Allah biya bukatunmu na duniya da na lahira. Muna roƙon Allah ta'ala, ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikinta. Da mu talakawan da su shugabannin namu duka, tun daga sama har ƙasa, muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan zama, Allah ya shirye mu da su duka shirya ta musulunci. Da mu da su duka, Allah ya ɗaura mu kan daidai. Duk abin da zai zama adalci, talaka ya ji daɗi, ƙasa ta zauna lafiya, da mu da su duka mu zauna lafiya, Ubangiji Allah ya ɗaura su, ya ɗaura mu akai. Ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bi. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon nisanta ta, da mu da su duka ya rabbal alamin. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, sai ƙarfin Allah, sai dabara Allah mabuwayi mai girma maɗaukaki. Allah ka shiga lamarinmu. Ubangiji, kar ka bar mu da karan kanmu ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah, jihar mu ta Yobe, Allah ya albarkace ta, ba mu lafiya da zaman lafiya. Karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, wannan gari Allah ya ƙara wannan gari albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Kasuwanninmu da gonakinmu duka Allah ya sa albarka. Dukkan kasuwancinmu, dukkan nemanmu, 'yan kasuwanmu na cikin gari da wanda suke cikin kasuwa, tsohuwa da sabuwa duka, Allah ya sa albarka cikin nema ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka cikin nema ya rabbal alamin. Duk abin da ya tsanani, Allah muna tawassuli mun tuba, Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana shi ya rabbal alamin. Damunar mu da muke ciki, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka sa damunar ta yi harshe, a samu amfani, a samu abinci mai yawa fiye da yadda ma ake nufi ya rabbal alamin. Ya Allah, duka wannan bai gagare ka ba. Ya Allah, muna roƙonka, marasa lafiya wanda suke kwance a gida da wanda suke kwance a asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiyar mu. Dukkan cutar da za ta zo ta addabi jama'a, kowace iri ce, Ubangiji Allah ka yaye ta, Allah ka sauwaƙe ta, Allah ka kiyaye, ka yaye ta ya rabbal alamin. Wanda suka gabace mu, magabatanmu maza da mata, dukkan su ya rabbal alamin, Allah ka gafarta musu. Mu da suka bari, muna roƙonka Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka na taimakon addini ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, dukkan masu taimakawa wannan makaranta a ko'ina suke, Allah ka taimake su, da wanda suke ɗaurawa a shafi su ɗaura don ya kai inda bai kai ba, a samu ƙaruwa ta addini. Ubangiji Allah ka ƙarar da su, musamman shafin mu mai albarka na Sufi Media da sauran shafuka da suke taimakawa Na karatu ya kai inda bai kai ba, duka Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. Da bangwani da yake ɗauka ya ɗaura ya sharing ya tuttura a WhatsApp da sauran wurare, muna roƙon Allah shi ba Allah ya ƙarfafa shi, ya taimake shi, buƙatunsa na duniya da na lahira Allah ya biya masa ya rabbal alamin. Da wanda suke ba da gudunmawa cikin mutanenmu, suke sayo fetur a gas a kawo a zuba a inji, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Da ma wanda suke kula da injin namu, injiniyoyinmu irin su Malam Ibrahim da sauransu, Allah ya saka kowa da alkhairi, bukatunsu na duniya da na lahira Allah ya biya ya rabbal alamin. Da kuma wanda yake kula da na'ura irin su Malam Umar da sauran waɗanda suke harhaɗa kaya a lokacin da za a zauna in an tashi su tare, duka muna roƙon Allah ta'ala, ya Allah muna tawassuli da wannan zama, ƴaƴanmu, zuri'anmu duka Allah ka sa musu albarka. Duk abin da za a yi a ji kunya Allah ka kiyaye mu ya rabbal alamin. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'ar mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Duk abin da zai sa a yi shi a ji kunya Allah ka kiyaye. Duk aikin Aisha Allah ka kiyaye mu shi ya rabbal alamin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma aslih zata bainina wa alif baina qulubina wa hadina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير.